An takaita amfani da kafofin social media a ƙasar Mozambique. Rahotanni sun ce Mozambique ta takaita amfani da shafukan sada zumunta a ƙasar sakamakon hatsaniyar da ta ɓarke bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 9 ga watan Oktoba. An takaita amfani da kafofin social media ɗin ne a ƙasar ta Mozambique karo na biyu cikin mako guda a ranar Alhamis, a cewar wani shafin da ke sa ido kan kafofin intanet. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da 'yan adawa ke kira kan shiga yin yajin aiki a faɗin ƙasar, saboda takaddamar da ta ɓarke a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana. Hatsaniyar ta ɓarke a ƙasar da ke yankin kudancin Afirka bayan da jam'iyyar Frelimo, wadda ta shafe shekaru 49 tana mulki, ta sake lashe zaɓen da aka gudanar a 9 ga watan Oktoba, wanda jam'iyyun adawa da masu sa ido kan zaɓen suka ce yana cike da kurakurai. Za mu iya tabbatar da cewa an takaita amfani da kafofin social media a Mozambique, a cewar shafin NetBlock, wanda babban ofishinsa yake birnin London, yana mai ƙari da cewa Facebook da Instagram da WhatsApp suna daga cikin kafofin da aka takaita amfani da su. A ranar Juma'a da ta gabata ne aka katse hanyoyin amfani da kafofin. Kuma kwana guda bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da sakamakon zaɓen da ya gudana da jami'an tsaro suka tilasta hana gudanar da zanga-zanga. NetBlock ya ce a lokacin kusan an katse dukkanin hanyoyin intanet ta wayoyin hannu a Mozambique, wanda a ranar 24 ga watan Oktoba aka ayyana Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo mai shekaru 47 a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da kusan kaso 71 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban 'yan adawa Venancio Mondlane mai shekaru 50 daga ƙaramar hukumar ko kuma ƙaramar jam'iyya ta Podemos ya zo na biyu ne a da kashi 20 cikin 100. Bayan sanarwar 'yan sandan sun tarwatsa zanga-zangar magoya bayan ɗan adawan da suka fito kan titina. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce akalla mutane 11 ne jami'an tsaro suka kashe, tare da jikkata fiye da mutum 50 a ranakun 24 da 25 ga Oktoba. Sai dai 'yan sanda ba su mayar da martani kan rahoton na HRW ba. A baya-bayan nan sun ce mutane 20 ne suka jikkata a tsaniyar da ta biyo bayan zaɓen. Kana mutum biyu sun mutu ba tare da wani ƙarin bayani ba. 'Yan sanda sun ƙaddamar da bincike kan Venancio Mondlane bayan rikicin, sai dai har yanzu ba a san inda yake ba. Tsohon ɗan jaridan wanda ya kuma ɗan siyasa kana yake amfani da kafofin social media wajen yaɗa manufarsa ga magoya bayansa, Ya yi kira da gudanar da zanga-zanga kuma a shiga yajin aiki na gama gari a ranar 31 ga watan Oktoba zuwa 7 ga Nuwamba. Sai dai babu tabbas ko za a amsa kiran nasa. Gudanar da yajin aiki tun daga arewacin Cabo Delgado zuwa Maputo da ke da nisan kilomita 2,400. Sai dai babban birnin ƙasa ya kasance tamkar makabarta a ranar Alhamis. 'Yan sanda sun aika saƙonni a wayoyi a ranar Laraba da safiya Alhamis, wanda wani ɗan jaridan AFP ya tabbatar da samun saƙon da ya umarci mazauna yankin da kada su shiga cikin kowanne aikin da ya iya jefa ƙasa cikin rudani. Shugaban jam'iyyar Podemos Albino Poquilha ya faɗa a ranar Alhamis cewa zai dukkan abin da ya kamata wajen tabbatar da cewa ba a samu tashin hankali ba yayin yajin aikin, inda aka ayyana tsawon mako guda, amma muna buƙatar yin gwagwarmaya don tabbatar da adalci, kamar yadda ya bayyana. A ranar Lahadi ta gabata ne Mondlane na jam'iyyar Podemos, wadda ta sha gaban babbar jam'iyyar adawa ta Renamo a zaɓen, suka ɗauka ƙara zuwa kotun tsarin mulkin ƙasar domin a sake ƙidayar ƙuri'u. Yau dai kotun ta buƙaci hukumar zaɓen ta gabatar mata da takardun sakamakon zaɓen da kuma lokuta na rumfunan zaɓe, wanda ya haɗa da larduna shida har da Maputo, inda ta ba da kwanaki 8 don gabatar da takardun.